أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu yanzu labaran da muke da su masu da ɗumi-ɗuminsu za su kai guda uku. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa, ya mana garkuwa, ya sa mu dace. Da farko dai, ƙasar Iran ta ɗiba mutane 'yan Afghanistan ta mai da su gida. Aƙalla mutane kimanin 350,000 wanda ta tattara ta fitar da su daga ƙasashen ƙasarta, wanda ta kira haka wani harka ne na ƙara tsaurara harkan da ya abin da ya shafi tsaro na irin barazanar da take fuskanta daga ƙasashe Isra'ila da Amerika. Wanda na farko ba za mu zargi ƙasar Iran don ta kori waɗanda ba 'yan ƙasanta ba. Haƙƙin da ke kanta daman ta kula da 'yan ƙasanta ne. Sannan kuma wanda ya zo ƙasa da sunan neman mafaka, shi ma yana da haƙƙin da ya kamata a kula da shi. To amma idan 'yan ƙasa za su shiga wani hali ko wani yanayi wanda za a ce mare daɗi, to da a taru duka a ruguje, to gara ɗaya ya haƙura. Muna fatan Allah ya sa wannan aiki da ta yi ya zama wani hanya ne na ƙarin na samun nasara da ci gaba. Domin abin da muke hasashe shine yanda 'yan leƙen asiri suka yi mata yawa da sunan wasu a bisa ƙa'ida suke zaune da wanda ba a bisa ƙa'ida suke zaune a ƙasan ba, sakamakon barazanar da take fuskanta a wurin da take ƙirƙirar makamashin nukiliya. Muna roƙon Allah ya yi masu gudunmuwa waɗanda aka mai da su, ya sa can inda suka koma su samu natsuwa da aminci sama da Iran ɗin. Don mai da sun da ta yi, ta mai da su cikin mutunci da mutuntawa. Tunda ita ta samar da motocin da za a ɗibe su a mai da su gidajensu ko garuruwansu. Wanda wasu ƙasashen idan irin wannan haka ya taso, to za ka ga irin tozarci da wulaƙancin da ake ma waɗanda za a fitar da su daga ƙasa. Amma ita ta mutunta su, ta martaba su, ta ɗauki nauyin mai da su. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa, ya mana jagoranci. Sannan sai labari na biyu mai daɗi shi ma mai faranta rai shine yanda dakarun Houthi na Yemen suka yi samu waɗansu gagarumar nasara guda biyu a yau. Ɗaya na farko, sun ƙara nutsar da wani jirgin ruwa, sannan sun ƙara samun nasara na kama jami'an jirgin ruwa na Isra'ila wanda suka zo wucewa, wanda yanzu a haka maganan da ake yi suna hannunsu a kame, wanda sun nuna mana kishi da nuna damuwa da abin da ya shafi 'yan uwanmu da ke Gaza, wanda suka tabbatar da cewa in dai ba a kai musu tallafin agajin abinci da magunguna ba, to ba za su ƙara bari wani jirgi ya wuce ba. Da kuma martanin ramuwar gayyar harin da Isra'ila ta kai musu na bazata a daidai wannan lokacin da ake wannan hali. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa, ya mana jagoranci. Sannan sai labari na gaba shine shugaban sojin ƙasar Isra'ila ya fitar da sanarwar cewa sun samu matsala na asaran sojoji masu yawa a Gaza, wanda ba su taɓa tunanin haka zai ƙara faruwa. A ce a Gaza ne aka yi nasarar kashe sojawansu masu ɗimbin yawa haka ba. Wanda wannan mun sha tsokaci a kai, su kullum burinsu su kashe ne ba a kashe su ba. Sabida haka duk inda suka san in sun je za a kashe su, to tun farko ba za su je ba. Saboda su rayuwa kaɗai suka sani, ita suka ɗauka da muhimmanci, ita suke bauta ma. Ba su da wani lissafi ko wani plan na lahira. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa, ya mana jagoranci. Wannan shine za ka gane inda muka dosa.
Duk inda wani musulmi zai wani abu, to sai ka ga ya sha bamban da wanda ba musulmi ba. Yanzu ku jiba yadda waɗannan Yahudawan suke kashe mutane ba gaira ba dalili. Ba su so a kashe su, su ma ai bai kamata su kashe ba. Amma saboda wannan ƙa'idan na musulunci ne kawai ya koya mana duk abin da ba ma so kan mu ma wani. Abin da muke so a yi mana to mu ma mu ma wasu shine yana ɗaya daga cikin manya-manyan abin da musulunci ya koya mana. Sannan abu na gaba da ya kamata mu gane, kun ga ko da ƙasar Iran ta zo za ta kori waɗannan mutane daga wannan wurin, kun ga bata tozarta su ba, bata wulaƙanta su ba, ta ɗibe su tare da kayansu, ta mai da su garuruwansu da gidajensu a mutunce ba tare da cin zarafi ko wani abu ba. Ko da dai abin da mutum zai yi ba daɗi, amma za ka ga albarkacin musulunci sai ka ga wani sassauci na imani sama da waɗanda ba musulmi ba. Kuma yanzu ko jami'an Houthun nan da suka yi wannan bajintan saboda albarkacin musulunci, kaga sun nuna damuwa da damuwa da 'yan abin da ya shafi 'yan uwansu ne. Wanda shine babban koyarwar musulunci, duk abin da ya shafi musulmi a kowane yanki ne ko a ina ne a duniya, ka ji kai ma ya shafe ka, ka ji kai ne, idan kai ne a matsayin shi ya za ka ji. Waɗannan bayan Allah ba su zubar ba, ba su wani ma kowa laifin komai ba. Haka kawai aka zo aka jira garuruwansu da gidajensu aka ce dole sai dai su fito. Yahudawa su shiga ciki su zauna. Haka aka bi ana rushe musu gidaje, ana rushe musu duk wani masana'antu da wani abu da za su more na rayuwa. Duk an bi an ruguza, ba wurin zama, ba abinci, ba ruwa, ba komai, haka suke rayuwa. Wasu suna mutuwa da yunwa, wani hannu ya cire, wani menene, ba treatment. Su je asibitin da ma aka suka kai hari mutane suka samu rauni, su bi asibitin su ƙara kai musu hari. Su so suke dolen dole sai sun ƙarar da su a doron ƙasa, ya zama sun samu dama su mamaye garuruwansu. Kuma da yawa daga cikin abin da musulmai ba da yawa ba su gane ba, idan suka gama da su wallahi sai wasu. Don wannan harkar mamayan nasu kullum daɗa ci gaba yake yi, duk inda suka samu ma ba zai ishe su ba. Tunda sun samu Isra'ilan ma bata ishe su ba, to suna so sai sun ƙara da Gaza dolen dole. Sun bi sun hana mutane kwanciyar hankali da natsuwa da kwanciyar hankali. Su kuma wannan dakarun Yemen da suka nuna cewa dole mutanen nan sai an kai musu tallafi da agaji, waɗanda suke mutuwa da yunwa da rashin lafiya da rashin abubuwa na more rayuwa, suna mutuwa ba gaira ba dalili. To dole sai an kai musu tallafin abubuwan da za su rayu. Su ne kawai suka nuna kishi da ƙauna ga waɗannan 'yan uwanmu musulmai, wanda muna gani wasu ƙasashen ma suna jin kunyan su nuna suna tare da su, su nuna suna goyon bayansu saboda faranta ma waɗannan Yahudawan rai. Muna fatan Allah ya ba mu nasara, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.